Da farko muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya gwada mana wannan rana, wato ranar Juma'a, wadda ya kasance wato ranar jirginmu na ƙarshe kenan daga wannan operation na 2025. A gaskiya ina cikin farin ciki kwarai-kwarai da gaske, kamar yadda alhazai suka tafi lafiya kuma muka dawo da su lafiya, alhamdulillah.
Wannan jirgi akwai haɗaka ne da wasu jihohi?
Eh, akwai mutanen Kano, akwai kuma alhazan NAHCON. Alhazanmu na Bauchi mutum 393 ne, wanda su ne sauran alhazan baki ɗaya.
Yanzu duka alhazan jihar Bauchi da suka tafi aikin hajji a bana sun dawo, za a iya cewa kenan?
Eh, yanzu dukkan alhazai kam sun dawo, tunda dai mun ma muka dawo kan to ba wanda ya rage a can lalle insha Allah.
Shin akwai wani ƙalubale da aka fuskanta a dawowar wannan jirgi?
To ai an ɗan fuskanci ƙalubale, shine na samun isasshen slot da ake ba masu Max Air, wadda a tafiya za mu ga cewa mun tafi jirage uku a jere, ranar 9 da 10 da 11, amma da muka tashi dawowa sai ya zama na ranar 9 da 10 ne kaɗai ya samu. Saboda haka na ranar 11 dole a yayi jinkiri. Za mu ga ran 13 aka fara dawowa jirginmu na farko, sai ran 15, to sai kuma ainihin wato na ukun sai da ya kai a kusan ranar 19 kafin ya zo, wanda an samu kusan kwana 5 tsakanin shi da na biyu.
Menene saƙonka ga al'umman jihar Bauchi?
To babban saƙo na dai shine a godiya ne gaskiya, yadda mutane suke damuwa da wannan al'amari da addu'o'i da suke yi da fatan alheri da suke yi, gaskiya muna gode musu, muna ƙara yaba musu, muna kuma ƙara jinjina musu. Musamman stakeholders da muka yi aiki da su, wadda a shirinmu na saƙon hukumar alhazai na ƙarshe na isar da saƙo zuwa gare su. Da farko shi mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, sa'annan shi mai martaba Sarkin Jama'are da ya jagoranci team na Amirul Haji, mai girma Ciroma, da kuma shi mataimakinsa wato speaker, 'yan team ɗinsa da kuma board members da management da ainihin sauran stakeholders, musamman jami'an tsaro da muka yi aiki da su a wannan filin jirgi, tun daga immigration, customs, stevia da su Port Health, police da soja, DSS da 'yan agaji da uwa uba su 'yan media, wanda kusan zaka ce duka program ɗin mutum daga farko har ƙarshe su suka yi ta yaɗa shi, social media da kuma media, gidan talabijin, gidan rediyo, a 'yan scouts, 'yan gas nan dai sauran masu uniform ɗin ba wasu ba zan iya ce ga sunayensu ba in ba na gansu a fuska ba. A sashin mata su ma sun taka rawar gani kwarai-kwarai da gaske, 'yan agajinsu na dukkan ɓangarori, Nasrul Islam, Fitiyanu, alhamdulillah, da su Ahlul Khair, su 'yan Mar'atu Saliha, duk ina ganin su suna shigowa ana wannan. Gaskiya babu abin da za mu faɗa sai godiya ma dukkan al'umma da suka ba da gudumawa wajen ganin wannan.